أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi, ina mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai iko da ƙudura da irada, da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana rana ta 22 muke ɗauke da ita na wannan wata mai albarka, watan Ramadana, na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 1 ga watan 4 na shekarar miladiya 2024. Muna nan dai a Suratul Anbiya'i, wanda da izinin Allah da yardansa za mu tashi aya ta 78 insha Allah. Wa Dawuda wa Sulaiman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Allah Maɗaukakin sarki a waɗannan ayoyi masu albarka yana buga wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kisan Annabi Dawuda da Suleiman. Kissoshi ne na annabawa da yawa Allah ya ɗauko yana kissanta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin nuna masa yadda suka yi ta fama su ma da jama'ansu, suka yi haƙuri da su har lokacin da Allah ya kawo nasara. Saboda haka shi ma ya yi haƙuri, ya yi koyi da su wajen haƙuri da kuma gwagwarmaya da haƙuri da abin da yake gamuwa da shi daga mutanensa, cewa magabatansa ma sun gamu da irin wannan. Suka yi haƙuri, suka jure har suka isar da saƙon Allah. Da kafiran nan suka ƙi dai, Allah ya yi hukunci tsakaninsu, ya halaka su, ya tseratar da annabawan wannan lokacin da mabiyansu. To shi ma annabi ya yi haƙuri. Ya ce ka je cikin Alƙur'ani ka karanta kissan Dawuda ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Sulaimana da Annabi Sulaiman, ɗan shi kenan ko? Idh yahkumani, lokacin da suke alƙalanci, an kawo hukunci a gabansu ne, suna hukunci, aka kawo hukuncin a wajen Annabi Dawud, shine mahaifin Sulaiman. Hukunci rigima ce tsakanin manoma da makiyaya. Alharfi game da gona, wannan manomi ne yana da gonan shi. Idh nafashat fihi ghanamul qaumi, sai tumakin mutanen wannan garin suka ɓalle da daddare. In ka ji nafasha, to da daddare ne tumakin suka fantsama, suka fasa, suka je suka shiga gonan wannan mutumin, suka cinye gonan tatas, ba abin da ya rage. To sai mai gona ya kawo ƙara wajen Annabi Dawud alaihi salam, kasancewa shi annabi ne kuma shi mai hukunci ne, alƙali ne.
Gashi, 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 gashi. Wa kunna li hukmihim shahidin. Allah ce muna sane, muna kallon irin hukuncin da Annabi Suleiman, Annabi Dawud ya yi a tsakanin waɗannan mutanen. Sai ya yi hukunci kamar haka: tunda kai mai gona an cinye maka gona, kuma tumakin wannan mutumin ne sun cinye gonan, shikenan sai ya yi hukuncin cewa ya ƙwace tumakin gaba ɗaya, ya damƙa wa mai gonan a madadin gonan shi da aka cinye. Wannan kuma ya tafi a zero, an ƙwace tumakin aka bashi. Wanda wannan kuma yana ganin hakan bai yiwu ba, bai yi ba, saboda ruwan sama da ya ci gaba da sauka kwana kaɗan sai gona ya yi toho, ya tashi ya koma kaman da. Ga gonan ta dawo kaman da bayan kwana 2, sannan kuma gashi kuma ya riƙe tumakin waɗancan an bashi a madadin gona. To shine yake ganin lallai lallai wannan bai yi ba, yana jin an zalunce shi. To Allah ya ce fafahamnaha Sulaimana, sai muka fahimtar da Annabi Sulaiman hukuncin yadda ya dace a yi. Na Annabi Dawud ɗin bai yi ba, amma a matsayin shi na annabi kuma alƙali, iya ijtihadin shi yayi, ƙoƙarin shi yayi, effort yayi making, ya ga lallai lallai wannan shine daidai. To Allah bai zarge shi ba, amma sai ya kawo fahimtan hukuncin a hannun ɗanshi Annabi Sulaiman. Me Annabi Sulaiman ya yi da aka ɗaukaka ƙara ko ya zo ya yi hukuncin daga baya? Sai ya ce a'a, mai gonan ya riƙe dabbobin wanda ya mai ɓarnan, ya riƙa tatsansu, yana shan nono, yana amfana da nononsu pending har lokacin da gonan za ta tashi ta yabanya ta koma level ɗinta na da. Ya yi ta moran nonon, yana tatsa yana sha yana sayarwa, yana tatsa yana sha yana sayarwa. Amma ba wai ya riƙe dabbobin permanently dindindin ba, a'a, ya riƙe su, ya riƙa mora, yana mora, yana mora, yana mora, yana shan nono, yana sayarwa. Shi kuma wannan ya zo ya tattala gonan, yana gyara ta, yana cire mata ciyawa, yana gyara gonan, yana haɓaka ta, yana shayar da ita, yana gyara ta, har lokacin da za ta yi toho ta yabanya, gonar ta koma a yanda take, a level ɗin da take da kafin tumakin su cinye ta. To daga nan sai a yi exchanging kuma, kai mai gona zo ga gonanka, ga yanda ta take kafin tumaki na su cinye, kai kuma ga a tumakinka ga sunan na mayar maka, ni ma na amfana na mora. Ina fata an gane. To irin hukuncin da Allah ya fahimtar da Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawud ya yi kenan. Amma Allah ya ce wa kullum, both of them, dukkan su biyu ɗin, shi Annabi Dawuda ɗin da shi Annabi Sulaimana ɗin, ataina hukman wa ilman, mun ba su hukunci, iya alƙalanci, wa ilman, da ilimin annabci, duka mun ba su, in ji Allah. So Allah bai yi condemning Annabi Sulaiman saboda idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajrani, wa in ijtahada fa akhta falahu ajrun wahidun. Domin ƙa'ida shi na ijtihadi a inda babu nassi, idan mutum yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari tsakanin shi da Allah tare da ikhlasi, ya gano wajen gano hukunci sai yayi kuskure, yayi kuskure, bai sa son zuciya ba a ciki, iya gwargwadon abin da ya bayyana masa kenan na ƙoƙarin da ya yi, to yana da lada ɗaya. Idan kuma wajen ƙoƙarin da ya yi ɗin sai ya faɗo daidai yadda ake so ya ci, yana da lada biyu. To shi Annabi Dawuda alaihi salam a nan, duk da cewa ya yi kuskure, sai aka ba shi lada ɗaya, wa kullum atainahu hukman wa ilman. Shi kuma wancan da ya yi daidai ɗin yana da lada biyu. Amma suna nan a alƙalansu, suna nan a masana, Suna nan kuma a annabawan Allah. Wannan kuskure bai ragi Annabi Dawuda daga matsayin shi ba. Sannan kuma Allah zai iya ba wa ɗa ilimi ya gano wani abu sama da mahaifin shi, ba wani abu ba ne wannan, ba wani abu ba ne. Ina fata an gane ko? Sannan wasakharna ma'a Dawuda aljibala yusabbihna, mun hore wa Annabi Dawudu duwatsu, yusabbihna, su ma suna tasbihi, Annabi Dawud yana ji. Wattaira, su ma haka nan ma tsuntsaye. Lokacin da Annabi Dawud yake zama yana tasbihi, yana gode wa Allah, yana tasbihi, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, duwatsu su ma suna zuwa su ɗauka, tsuntsaye su ma suna zuwa suna tasbihin tare da Annabi Dawud, kuma yana jinsu. Wa kunna fa'ilin, Allah ce duk waɗannan abubuwan ni Allah ni na aikata shi, ni na yi hakan. Wa allamnahu, abu na uku bayan hukunci da kuma tasbihi na duwatsu da tsuntsaye da suke yi da shi, wa allamnahu sana'ata labusin lakum, na koya wa Annabi Dawud, na bashi ilimin ƙira, sana'ata, sana'a ta ƙira me, ta ƙera labusin tufafi irin na yaƙi, silke kenan, tufafi irin na yaƙi da ake sawa na ƙarfe, wanda in aka harbe mutum da kibiya ko aka kawo mai sara da takwabi ko aka harbo shi da mashi, ba zai huda ba, ba zai sare shi ba, ba zai taɓa jikin shi ba. Allah ce duk na koya wa Annabi Dawud wannan ilimin ƙiran kayan silke, kayan yaƙi. Saboda haka shi yasa ake cewa maƙeri ne kuma alƙali ne. Ina fata an gane ko? Lituhsinakum, na koya masa wannan ilimin ne na waɗannan tufafin domin su riƙa kare ku idan kuka je yaƙi daga sara, min ba'asikum, daga yaƙi. Idan aka je yaƙi, ba'as shine yaƙi. Waɗannan tufafin su riƙa kare ku a filin daga daga sara ko harbi ko suka na mashi. Fahal antum shakirun? Allah ce shin ba za ku gode mun ba, in ji Allah? Shin ba za ku gode mun ba ni da na muku irin wannan ni'iman? Mecece godiyar a nan? Shine a yi imani da Allahn, a yadda da kaɗaicin Allahn, a kore shirka da abokanan tarayya da kafircewa gumaka duka, a ƙaurace musu, a koma ma Allah nan, a riƙe shi hannu bibbiyu wajen bauta masa da kaɗaita shi. Shine godiyan. Ina fata an gane ko? Na'am.
ولسليمان الريح آصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi kuma ɗan Annabi Dawud ɗin, mun ji irin baiwan da Allah yi wa Annabi Dawud alaihi salam. Yanzu an komo kan shi kuma ɗan Annabi Sulaiman. Bayan Allah ya ba su annabci, ya ba su ilimi na hukunci. To, sai ya zo ya bambance su a waɗansu baiwan. Mun ji wancan ƙera kayan yaƙi ko? Da kuma duwatsu da tsuntsaye da Allah ya hore masa suna tasbihi tare da shi. To shi kuma mun ji ta ɓangaren da Allah ya ƙara masa sama da wancan. Shi kuma Annabi Suleiman, Allah ce shi kuma arriha, na hore masa iska, yana sarrafa iska, asifatan, mai ƙarfin gaske, irin iskan nan mai bugu, guguwa ta iska mai kaɗawa sosai, irin iskan su Katrina ɗin nan, yadda take kaɗa su ɗauke gini su tafiyar da waje mamalan. To mun hore wa Annabi Suleiman irin wannan iskan.
Mun ba shi control ɗinta, yana jujjuya ta, yana sarrafa iskar, ya ba wa iskar umarni yanda yake so. Shi idan za a je yaƙi, iskar zai tura guguwar kawai ya ce ku je ku gama mun da waɗancan kawai, ta je ta yi sama da su da garuruwansu da gidajensu da komai, ya ce kuma ta dawo, iskar ta dawo. Mun ba shi wannan fawan, in ji Allah, mun hore masa. Iskan nan tajiri bi amrihi, iskan tana tafiya da umarnin Annabi Suleiman. Duk inda ya tura iskan nan za ta yi, inda ya ce ta juyo nan za ta juyo, ta yi kwana za ta yi kwana, tsaya ta tsaya, dawo ki dawo, ya ki gama mun da nan da can da gaba ɗaya. Tajiri bi amrihi ne, da umarninsa iskan ke tafiya. Ilal ardi lati barakna fiha, zuwa ga ƙasan da muka yi mata albarka, shine ƙasar Sham da su Siriya da su Falastin. Allah ya ce wa kunna bi kulli shay'in alimin, na kasance ni Allah masani ne ga dukkan komai inda kuke gani na. Ina fata an gane, Allah masani ne ga dukkan komai. Wannan baiwa kenan ta iska da ya yi wa Annabi Suleiman sama da bisa ƙarin annabci da ilimin hukunci. Sannan wa mina shayatsini, ta ɓangaren shaiɗanu da muke ji, aljanu da shaiɗanu, su ma mun hore wa Annabi Sulaimana su. Shaiɗanu he ka ga gaba ɗaya Annabi Sulaiman yana sarrafa su ma malam, yana ba su umarni su yi, yana horar da su, yana ɗaure su, ya musu uquba, ya musu bulala, ya horar da su. Allah ya ba shi fawa a kansu. Daga cikin shaiɗanu akwai man ya ghusuna lahu, wanda suke ninkaya a ƙarƙashin teku. Ƙarƙashin teku Annabi Suleiman ya umurce su kai ce ku yi ninkaya a ƙarƙashin teku, ku fito mun da lu'ulu'u. Sai su yi ninkaya duk abin da ke ƙarƙashin teku na lu'ulu'u da irin duwatsu masu tsadan nan, su lu'ulu'u su murzani, aljanun nan ya ba su umarni su riƙa fito mai da shi daga teku. Wa ya'maluna amalan duna zalika, bayan wannan kuma suna masa aikace aikace daban-daban. Yanzu idan ya ce ku nome mun wannan wajen, ku gyara mun nan, ku tada mun gini yanzu yanzu a nan, ku mun abinci, za ka ga suna ta girki, suna ta abinci, suna manya-manyan tukwane. Ayyuka duk abin da yake so yanzu shaidanun nan za su haɗu su masa. Yanzu su tada gini yanda yake so, a sa glass, a sa tile, a rufe shi, sannan su yi fenti, su yi komai. Duka Allah ya bashi wannan ƙarfin akan aljanu. Wa kunna lahum hafizin. Allah ce kuma da Annabi Sulaimanu ɗin da su shaiɗanun da shi Annabi Dawuda ɗin duka a ƙarƙashin kulawa ta suke, in ji Allah. Duka ni nike kulawa da su. Ina fata an gane ko? Na'am.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Ayyuba, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, je ka karanta kissan Annabi Ayyub. Shi wannan annabi na ne, shi kuma jarabtan shi ne da ciwo a jiki, kusan shekara 40 yana ciwo, wanda jikin shi duk ya cinye, ya ruɓe, tsutsa yana fita, ɗiwa, baya iya yin komai. Harce ne kawai bai taɓu ba, yana ta ambaton Allah, yana tasbihi. Sai da ciwon nan ya kai masa makura, ‘ya'yansa suka rasu, matan shi suka guje shi. To da abin ya kai wannan shekarun 40 ɗin, izna da rabbahu, sai ya yi addu'a ya roƙi Ubangijin shi.
Ya ce, ya Ubangiji na, anni massaniyar durru, ni ɗin nan babu shakka ciwo ya kai mun makura, ya kai mun matuƙa, kuma kana sane. To yau ina roƙonka, na yi haƙuri duk waɗannan shekarun, na mai da al'amurana gare ka. To yau ina roƙonka ya Allah, wa anta arhamur rahimin, domin kai ne mafi tausaya wa masu tausayi. To ina neman tausayinka da rahamarka da luɗufinka, ya Allah, ka yaye mun abin da nake fama da shi. Ina fa ya rasa ‘ya'yansa, yana ciki wannan halin, matan shi sun guje shi duka. Fastajabna lahu, nan take muka amsa masa, muka karɓa masa addu'arsa. Fakashafna ma bihi min durrin, muka yaye dukkan cutar da yake fama da ita ɗin, muka yaye masa ita. Ɗaya kenan ya warke. Ruwa ne Allah ya mala'ika ya zo ya buga ruwa ya bullo a wajen, ya ce, urkud birijlika hadha mugtasalun baridun wa sharab. Ga wani ruwa a nan, tsoma kafanka a ciki ka kaɗa su, ka sha kuma ka shafa a jikinka. Ruwa ne mai sanyi gashi nan. Shine ya tafiyar da ciwon da izinin Allah. Sannan wa atainahu ahlahu, muka mayar masa da iyalansa da ya rasa, ‘ya'yan shi, wa mithlahum, muka ƙara ƙara masa waɗansu yawan ‘ya'yan sama da wanda ya rasa, da dukiyar da ya rasa muka daɗa dawo masa da ita da ninkinta kuma, wa mithlahum ma'ahum. Wannan duka rahamatan min indina, rahama ce daga gare mu, in ji Allah. Domin wa man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, wanda ya dogara ga Allah, Allah ɗin ya isan masa ta kowane ɓangare. To ya yi haƙuri, ya dogara da Allah ɗin. Zo Allah bayan ya ci jarabawa sai ya mayar masa da lafiyarsa sama da da, ya mayar masa da ‘ya'yansa kamar yadda suke da, ya ƙara ninka masa su, ya mayar masa da dukiyarsa kamar da, ya sake ninka ta. Wannan duk rahama ce min indina, daga gare mu, in ji Allah. Wa zikra lil abidin, kuma wannan ya zamanto abin tunani ne, abin la'akari, abin wa'azi ga masu bauta wa Allah. Domin shi wannan bawan Allah abidi ne, mai bauta wa Allah ne subhanahu ta'ala. Allah ya jarrabi jikin shi da haka, kuma bai katse daga ibadar ba, ya ci gaba. Wannan jarabawa ce, ana iya jarraban annabin Allah. Wani sa'i jarabawar Allah baka masa komai ba, ba wai sai ka saba wa Allah ba. A'a, kana nan kalau kana bauta wa Allah, kana masa da'a da biya, sai ya jarrabi imaninka haka kawai. Wani sa'i kuma yakan jarrabe ka sakamakon wani abin da kake yi mara kyau. Ina fata an wancan don ya ɗaukaka darajanka ne, wannan kuma don ya maka kaffara, ya zamo maka kaffaran abin da kake aikatawa ko ka aikata in past, sai Allah ya kankare maka shi. Wa Isma'ila, hakanan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tuna kissar Annabi Ismail, tana nan Alƙur'anin, ka je cikin Ƙur'anin za ka same ta. Wa Idrisa, da Annabi Idris, mun karanta su a can Suratu Maryam ko? Wa Zalkifli, da Zulkifli. Kullun, dukkan waɗannan manzannin Allah ɗin nan, minas sabirina, dukkansu suna cikin haƙuri, suna cikin masu haƙuri wajen kira zuwa ga Allah, haƙuri wajen kame kai daga barin saɓa wa Allah, haƙuri wajen yadda da ƙaddarar Allah. Sun yi haƙuri sosai wajen gwagwarmaya da kafirai da isar da saƙon Allah da kafewa akan gaskiya da kuma juriya da tirjiya akan kawar da shirka da tabbatar da tauhidi. Wa adkhalnahum fi rahmatina, dukkansu in ji Allah mun shigar da su cikin rahama ta annabci da manzanci. Domin duk wanda Allah ya bawa annabci ko manzanci, lalle Allah ya yi rahama a gare shi. Innahum minas salihin, Allah ce tabbas ina shaida muku Waɗannan bayin Allah salihai ne, nagartattu ne, mutanen kirki ne, in ji Allah. Ina fata an gane ko? Na'am, sai wani annabi.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwa ya ce wa zannuni, da ma'abocin kifin nan shine annabi Yunus, shine Zannun, shi ma ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam je ka Ƙur'ani za ka samu ƙissansa. Me ya faru? Shi Allah ya zaɓe shi a matsayin annabi ne, manzo mai wa'azi, ya tura shi zuwa mutanensa ya isar musu da saƙo. To shi bai yi haƙuri ba gaskiya, shi annabi Yunus. Da ya je kafiran nan ya ja suka ja, ya ja suka ja, suka mai irin ta'annuti da irin wannan rashin kunya da shegantaka irin wanda kafirai dai suke yi wa annabawa. To shi bai iya haƙuri ba, sai ya tafi ya ƙyale su. Kana wa'azi wa mutum, kana mai nasiha, kana musu gargaɗi, ga shi fa hanyar da suka kama hanyar halaka ne, kaza da kaza, suna danno maka maganganu, baƙaƙen maganganu, irin ka ce to ku yi haƙuri na tafi ma kowa ya halaka ba, irin rai ya ɓaci ɗin nan. To Allah in ya tura ka bisa umarninsa, ba ka barin inda ya tura ka kaje ɗin sai da umarninsa. To shi kawai sai ya taho ya bar su kawai, ba tare da umarnin Allah ya bashi umarni ya baro su ɗin ba. Shine idh dhahaba mughadiban, lokacin da ya juya ya tafi abun shi cikin fushi ya bar mutanensa wanda Allah ya tura shi zuwa gare su, ya ilmantar da su, ya je ya kula da su, ya lura da su, ya yi fushi ya tafi kawai. Saboda irin wannan ta'annutin da suka saba yi wa annabawa, shi bai iya ɗauka ba, sai ya fusata. Sai Allah ya ce fa zanna, ya ɗauka shi annabi Yunus ɗin Allan na ƙadira alaihi, ba mu da iko a kansa. Ya ɗauka ba mu da iko a kansa. Nan take kuwa muka damƙe shi, in ji Allah, muka kama shi. Sakamakon abin da ya yi ba da izininmu ba, ba da umarnina ya yi shi ba. Ya zai in aike ka manzanci zuwa ga mutane, ka zauna tare da su, ka ilmantar da su, ka ce ka yi fushi ka bar su, ka yi fushi ka bar su. Ni na baka izini ka bar su. Ai ya hau jirgi zai tsallaka ya yi tafiyansa. Dama suna gaba can mutanen shi, shi ma yana gaba, ya haura zai tafi ya ƙyale su. To sai jirgin ruwa aka samu matsala zai nutse, yana ta abin nan jujjuyawa, zai nutse, zai nutse, sai aka tsaya a tsakiyan kogin tekun. Sai mutane suka ce gaskiya a yi ma wannan jirgin ruwan nauyi, an yi overload. Saboda haka abin da ke daidai da jirgin nan, fasinjan jirgin nan shine mutum kaza, gashi an ƙaru da mutum ɗaya, shi yasa jirgin nan yake so ya nutse. Ayi ƙuri'a duka aka kawo suna, aka rubuta, aka yi, aka ce kowa ya ɗauka. Wanda ya ɗauka, na'am, To shi za a tura. Na'am, ya yadda kenan. Na'am, sunan shi ya bullo. Kai suka ɗaɗɗauka, suka ɗaɗɗauka, sai sunan Annabi Yunus ya bullo na'am. Sai ya zama to shi za a tura. Aka hankaɗa shi, yawa ya faɗa cikin teku. Yana faɗa sai ga wani ƙaton kifi wild, irin manya-manya nan, shine annun nun a cikin kifaye. Ya buɗe baki kai sai haɗiye shi. Ina fata an gane ko? Shine da kifin ya haɗiye shi ma malam ya yi ta tafiya a cikin kifin, ka san ƙato ne kifin. Ya yi ta tafiya a cikin kifin, ya yi ta tafiya kawai a cikin kifin, sai ya gano abin da ya yi. Wannan abin da ya same shi sakamakon laifin da ya yi ne. Shi ya yi sauri ya gane. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Yace wanda idan suka aikata zunubi ko wata alfasha, nan da nan sai su tuna sun taɓa Allah fa, sun saba wa Allah, sai su yi istighfari, su nemi gafarar Allah. To shi nan take ya gano lallai bai kyauta ba. Ya fada cikin duhu guda biyu, ga duhun teku, ga duhun kifi, cikin kifin. Shine fanada fi zulumati, sai ya yi addu'a cikin waɗannan duhun da ya shiga, duhun teku, duhun ruwa, duhun shi cikin kifin, gashi nan dai. Sai ya yi addu'a, ya kira Allah, ya ce Allah ilaha illa anta, ya Allah na babu abin bauta da gaskiya sai kai, subhanaka, ka tsarkaka, inni kuntu minaz zalimin, ni na zalunci kaina, ya Allah ni na jawo wa kaina, kuma na gano kuskure na, ya Allah a yafe mu. Fastajabna lahu, nan take muka amsa addu'arsa tunda ya gano kurensa, ya gano. Wa najjaynahu minal ghammi, muka tseratar da shi daga wannan baƙin ciki da damuwa da musiba da ya fada. Wa kadhalika nunjil mu'minin, haka nan muke tseratar da mumunai. Shi mumini in yayi wa Allah laifi, maza maza yakan tuna yayi laifi ya koma ma Allah ya nemi gafara. Mu kuma nan take muke karɓan mutum mu yafe masa. Shi kan kafiri ai idza wa idza qila lahu ittaqillaha ne akhadhathu al'izzatu bil ithm fa hasbuhu jahannam wa labi'sal bihat. Shi kafiri dama idan yana saƙo kace mai ka ji tsoron Allah ka bari, sai ya ji wata izza ta shige shi, kamar ma allura ka mai kawai kace ya ci gaba kawai, haka zai ji wata izza, sai kaga ya kutsa cikin saba wa Allah. In da taba yake sha kace mai ittaqillah, sai ya yadda taban ya tumurmushe ta ya ɗauko giya ya nuna maka shi fa fitsararre ne, gogagge ne, zai sha ma abin da ya fita giya ma zai sha yanzu. Ina fata an gane ko? To haka za ka samu. Allah ya ce haka nan muke tseratar da mumunai. Sai wa Zakariya, sai annabi Zakariya, ka karanta? Shi kuma annabi Zakariya, shi ma Allah ya jawo hankalin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ya je ya buɗe Ƙur'ani ya duba kissan Zakariya, an kawo masa ita. Shi ma izna da rabbahu, yayin da ya roƙi Ubangijin shi ya yi addu'a, shi annabi Zakariya. Mun sa annabi Zakariya ya tsufa tukub, Allah bai bashi haihuwa ba, matar shi kuma juya ce ba ta haihuwa. Amma duk da haka sai ya ga a aikin annabcin nan da yake yi na ilmantar da mutane da manzanci da karantar da al'umma ɗin nan, shi shekaru sun kai, shekaru sun nausa. Sai ya ga idan ya mutu ko kuma ya kai shekarun da ya lagwance, ba zai iya gwagwarmaya irin ta da ba. Allah ya bashi cike, ya bashi ɗa da zai gaje shi, ya yi taking over na annabcin nan da wa'azi, ya ci gaba da wa'azi wa mutane. Shine ce rabbi inni wa hana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiyya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i fahab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya.
Cikin suratu Ali Imrana ya ce fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Yace Allah ya kira shi, ya ce zaka yana cikin addu'a cikin masallaci Allah ya kira shi. Yace ya Zakariya, muna maka albishir da wani ɗa, sunan shi ma Yahya, mai rayuwa ma irin masu lasting ɗin nan, Yahya mai rayuwa mai daɗewa, sayyidan shugaba, wa hasuran katangantacce mutumin kirki, wa nabiyyan min as-salihin, kuma annabi ne kuma cikin salihai. To shine wannan addu'ar da yayi ɗin, inji Allah, sai ya ce rabbi ya Ubangiji na, la tazarni fardan, kar ka bar ni ni kaɗai, banda magajin da zai gaje ni wajen harkan da'awan nan da nake yi. Ba wai ya gaji kuɗi ba ko ya gaji mulki, a'a, ya gaji aikin annabta da yake na ilmantar da mutane. Wa anta khairul warithina, ya Allah kai ne mafi alkhairin waɗanda suke gado. Fastajabna lahu, Allah ya ce shi ma nan take muka amsa masa addu'arsa. Wa wahabna lahu Yahya, sai muka masa baiwa da ɗa mai suna Yahya. Wa aslahna lahu zawjahu, matarsa ɗin nan da da take juya ba ta haihuwa, Allah ce sai muka gyara mahaifar, muka gyara jikinta yanda za ta iya karɓan haihuwa ɗin, za ta iya samun ƙoyaye na haihuwa ɗin. Muka gyara ta, muka gyara mahaifan, muka gyara komai ya dawo normal, ready kuma yanda menene zai karɓi abun nan zygote, ƙwayin haihuwa da menene da duk da komai da komai. Muka gyara mahaifar, muka gyara ta yanda za ta iya haihuwa ɗin. To haka muka bashi wannan ɗan Yahya. Kuma gashi Allah ce ya Yahya khuzul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyan. Gashi nan Allah ce to innahum, duk waɗannan annabawan da na ƙirga maka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗaya bayan ɗaya ɗin nan, kanu yusari'una fil khairat, mutane ne masu gaggawa rige-rige wajen aikata alkhairi da son alkhairi ga mutane, da isar da saƙon Allah da umarnin Allah, da seta mutane akan dokokin Allah da shari'an Allah. Wa yad'unana, kuma kullum suna cikin addu'a, yawan ta addu'a, suna roƙona addu'a, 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 saboda ragaban, saboda kwaɗayin abin da ke hannuna na aljanna da rahama. Kullum aljannan nan suna roƙona don kwaɗayinta. Wa rahaban, da tsoron abin da ke wajena na wutan jahannama. Addu'ar nan kullum da suke, Allah atina fi duniya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adha, kullum addu'an su kenan. Suna sa rai, suna roƙona ba su aljannan, sanya su aljanna, kare su daga wuta, kare su daga wuta. Nan suna addu'a na kwaɗayin rahamata, at the same time da tsoron azabata. To haka bawa ya dace ya zamanto kana ibada, azumin nan da kake wahala kana yi, ya zamanto kana yin shi da niyan ka samun rahamar Allah da aljannan Allah, da niyan kuɓuta da kariya daga azabar Allah. Amma kada ka yadda ka yi ibada da sunan a'a ni ina bautawa Allah wallahi ba wai don wani abin shi nike so ba, no, don shi Allah Allah ne kawai, ya cancanta a bautata masa ne yasa nike bautata masa, wallahi ba wai don wani abin da ke hannun shi ko tsoron azabansa ba, no, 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 no. Ni ina bauta Allah don Allah Allah ne. Ina fata an gane wannan aƙidar kuskure ne. Yawa, duk abin da kake yi kana bauta Allah ne don ya sa ka a rahamarsa, ya tseratar da kai kuma daga me? Azabarsa gobe kiyama. Azabarsa daga gobe kiyama. Ina fata an gane ko? To wannan shine wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Kuma kullun suna jin tsorona a cikin zukatansu.
Kullum cikin tsoron Allah suke. Ina fata an gane ko? Na'am, sai wacce kuma?
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya daɗa zuwa cikin Ƙur'ani na akwai kissan wata baiwar Allah, ita ce Maryam. Ita ce Maryam, mahaifiyar waye? Annabi Isa alaihi salam. Ya ce ita Maryam wato mace ce wanda ta kare mutuncinta, ta kare kanta daga alfasha da zinace-zinace. Domin a zamaninsu abunda society ɗinsu ya shahara da shi kenan, alfasha, zinace-zinace. Shi yasa take kyaman abun ma, take isolating kanta, ta fita wajen gari can ta gabashin garin, ta kafa 'yar bukkanta, ta je ta zauna tana bauta wa Allah, in yamma yayi ta dawo abunta. Ba ta son rayuwar society ɗin don ya gurɓace, ya lalace. Shi yasa take fita gefe, ta koma gefe. To ahsanat farjaha, ta kare mutuncinta, ta kame kanta, ta kiyaye al'auranta daga barin zina. Wannan kame wanda ta yi don tsoron Allah, don tsoron fushin Allah da bin umarnin Allah, to sakamakon wannan fanafakhna fiha min ruhina. Allah ya ce sai muka aika ruhinmu, mala'ika Jibrilu ya hura mata ruhinmu, rai kawai ya shige ta. Shine kawai Allah, mala'ika Jibrilu, mala'ika ya ce mata kawai Allah ya aiko ni in baki ɗa kawai. Ya hura ƙarƙashinta kawai sai ruhin Allah ya shige ta. Shine rai. Waja'alnaha, nan take ta ɗauki ciki. Waja'alnaha, he muka sanya ta, ita Maryam ɗin, wabnaha, da ɗanta Annabi Isa, muka sanya su su zamanto aya wa duniya a lokaci. Aya wa duniya. Mecece ayar? Ana so a ga ƙudurar Allah da ikon Allah na halittan ɗa ba tare da uba ba. Na mace yau ta ɗauki ciki ba tare da wani ɗan adam ya shafe ta, ya sadu da ita, ko aljani ko ta halitta ba. Allah yana so ya nuna ikonsa cewa shi idan ya so kasancewan abu, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, kun fayakun. Kamar yadda ya zo a cikin suratu Ali Imrana ne, ya ce a qalat anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Ko qala yakhluqu ma yasha. Ta ya za a yi un samu ɗa, kana mun albishir da samun ɗa, alhalin ɗan adam bai taɓa kusanta na, la ta hanyar aure, la ta hanyar shashanci, la ta hanyar fyaɗe, ba a taɓa mun ba. Ta ya za a yi zan samu ɗa? Ya ce kazaliki qala rabbuki, haka ubangijinki ya ce. Wa kana amran maqdiyan a can, wannan kuma innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah duk abin da yake son kasancewan shi zai ce mai kun, kasance, fayakunu, sai ya kasance da izinin Allah. To kaga wannan ya zamanto aya ai, a ce ga mace a yini ɗaya ta ɗau ciki, cikin da yake wata 9, amma ita a yini ɗaya cikin waɗansu awowi ta ɗau cikin, kuma ta haife shi, kuma ta dawo gida da ɗan a hannu.
Wannan wata aya ce, na wata aya ce. Idan ka ji an ce aya, wato wani abun da in ka natsu ka kwantar da hankalinka kai tunani ka kalli abun da idon basira, za ka gano lallai Allahn da ya yi wannan ya cancanta a bauta mai. Shine aya. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Duk wani abu idan ka duba na halittun Allah, sai ka ga akwai ayar Allah a ciki da take nuna cewa shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Sai Allah ya ce inna hadhihi ummatukum ummatun wahida, inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Sai Allah ya ce to duk waɗannan al'ummomin al'umma guda ɗaya ne, mumunai al'umma guda ɗaya ne, duk da cewa annabawansu daban-daban, amma al'umma guda ɗaya ce akan tauhidi, akan kaɗaita Allah da nesantan shirka, al'umma ɗaya ne. Wa ana rabbukum, ni kuma Allah ni ne Ubangijinku, fa'budun, ku bauta mun. Ina fata an gane ko, ku bauta mun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahanul anbiya, mu annabawa akhwatul li'illatin ne, ikhwatul li'allat, wato ‘yan uwan juna ne wanda ubansu ɗaya amma uwa kowa daban-daban, uba ɗaya a wajen ɓangaren tauhidi, dukka nan kan hanya ɗaya suke. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taghut. A wajen bauta wa Allah da kira zuwa ga tauhidi su ɗaya suke, uba ɗaya ne. Amma ɓangaren kowa washi daban shine likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowa da irin shari'an shi da irin dokokin da Allah ya bashi ya jagoranci mutanen shi akai. Amma a wajen tauhidi dukkan su hanya ɗaya ce. To daga baya fa wa taqatta'u amrahum bainahum, sai an al'ummomin nan sai suka rarraba, suka rarrabe, suka ƙi su tsaya akan aƙida ta asali da annabin kowa ya kawo masa, sai suka fanɗare. Annabi Musa da tafiya ta yi tafiya sai ba a banu Isra'ila suka rarraba kashi 70 da nawa? 71. Mutanen Annabi Isa alaihi salam tafiya da ta yi tafiya bayan mutuwa Annabi Isa sai suka rarraba. Bayan Allah ya ɗauke shi kai, afwan, sai suka rarraba kashi 72. Kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu sai al'ummansa ta kasu kashi 73. Haka al'umman annabi su suka fi kowanne rarraba. Kuma annabi ya ce 72 duka wutan jahannama za su ji, ɗaya ce kawai mai zuwa aljanna, wanda ta tsayo a kan abin da nike kansa a yau, in ji annabi, da ni da sahabaina. Wanda ya tsayu a kan abin da nake kai a kansa a yau, ni da sahabaina gaba ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka shi yasa nike ce muku, idan har za su kasu kashi 73, ɗaya ce za ta aljanna, 72 wuta za su, kuma annabi ne ya faɗa a hadisin nan. To saboda haka wani ya zo ya ce maka ni mai ce la ilaha illallah duk ɗaya ne a wajena, akwai matsala, akwai matsala. Ina fata la ilaha illallah ɗin tana da sharuɗa, tana da sharuɗa. Fir'auna ai ya ce la ilaha illallah amantu billazi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Allah ya ce naki, ai ya faɗa ɗin ba a karɓa ba. Saboda haka la ilaha illallah a baki ne, a baki ne. Saboda haka matsalan ai duka ana sallah, ana zuwa a yi azumi tare, a je haji tare, amma matsalan a aƙida ne, a aƙida ne, a aƙida ne. Saboda haka aƙida sai an seta ta akan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar sahaban manzon Allah, to shine za a yi tafiyar. Duk abin da ka kawo shi, duk wani abin da ka bullo da shi, to sai an auna shi da Alƙur'ani, a ga fassarar magabata, sannan a ga fassaran kuma sahaban manzon Allah da maganganun manzon Allah a game da shi. In yayi daidai shi kenan an karɓi gaskiyanka, ba don kai ka faɗa ba, a don ta yi daidai da abin da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. In ka ga ayi rejecting domin ya saba manzo Allah, shi ma ya faɗa, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya wani abun da ba kan shi muka rayu ba, ba mu yi shi ba ni da sahabai na, an mayar masa da kayan shi, ya je can yayi. Ina fata an gane ko? Wa taqatta'u amrahum bainahum, daga baya sai suka kekkece, suka daddare, suka sake sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da koyarwansa, suka sake koyarwan Alqur'ani, suka daddare al'umma. Kowa ya yagi nasa mabiyansa, kowa ma yana can, a'a wane ya fi wane mabiya, wane ya fi wane ɗalibai, wane ya fi wane kaza, wannan ya bullo da nashi shi ma ya shahara a yi suna da makamantansu, wancan ya fi wancan kuɗi, wancan ya fi wannan kaza, haka za ka gani. Amma Allah ce babu komai, kullun ilaina raji'un, dukkan ku masu mutuwa ne ku dawo mun, inji Allah. Dukkan ku za ku dawo gabana gobe kiyama. Faman ya'mal minas salihati, Allah ya ce ni dai ina gaya muku, duk wanda ya tsaya yayi aiki nagari, wa huwa mu'minun, ya mutu yana mumini, yayi aiki na ƙwarai ginanne akan Alkur'ani da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi da sunnansa da fahimtar sahabai, sannan yana mumini, to fala kufrana li sa'ihi. Allah ce ba za mu taɓa tawaye masa aikinsa ba, ba za mu taɓa tawaye masa mu zalunce shi ba. Wa inna lahu katibun, muna rubuta dukkan abin da mutum yake aikatawa, za mu sakanta masa gobe kiyama, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin suratu abin wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alu. Allah ce akwai mala'ikuna masu daraja, mutunci, katibina masu rubuta, kullum suna cikin rubutun abin da kuke aikatawa. Ya'lamuna ma taf'alun, kuma suna sane da abin da kuke aikatawa din. Duk abin da kuka yi suna rubutawa. A ce ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid, babu wata magana da zaka furta face mala'ika yana nan a halarce yana rubutawa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban. Ina fata an gane ko? Allah ya ce a cikin surata abin na ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahadan. Mutum zai tarar da dukkan abin da ya aikata a littafin aikinsa. To Allah Ubangiji ya sa mu aikata mai kyau. Allah ya tsare mu daga dukkan abin da zai karkatar da mu daga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ginu a bisa fahimtan sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna mana inda barna take da ƙarya da take duka, ya bayyana mana ita, ya ba mu ikon guje mata da kauce mata. Allahumma amin. Wannan shine. Muna da tambayoyi kaman haka. Ta farko tana ce, assalamu alaikum, don Allah malam ina baran addu'a ga wata baiwar Allah, wannan azumi na uku kenan ba ta iyawa saboda rashin lafiya. Allah ya ƙara malam wato a ɗaukaka, amin. Allah ba ta lafiya, Allah kuma ya sa kafara ne a gare ta, da dukkan waɗanda ba su da lafiyan da muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda suke gida a kwance da wanda suke asibiti, duk Allah Ubangiji ya ba su lafiya kuma ya sa kafara ne a gare su. Mu masu lafiyan da muke ɗan ɓingirawa ɗin, Allah yi wa lafiyan albarka na bautawa Allah. Sai na biyu shi ma addu'a ne, ya ce assalamu alaikum malam, dan Allah a sanya ɗan uwana cikin addu'a, ɗazu ɓarayi sun ɗauke masa motarsa, Allah ya bayyana su, Allah ya bayyana motar ita ma. To Allah ya tsare mu daga irin waɗannan mutanen, Allah Ubangiji ya sa da rabo. Tambaya takarda ta uku tana ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu malam, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai albarka, Allahumma amin. Malam ina baran addu'a ne wurinka da wurin ‘yan uwa musulmi baki ɗaya albarkacin wannan wata mai albarka kuma cikin kwanaki masu daraja, akan Allah ta'ala ya ƙara mun buɗi, jagoranci da sauƙi akan aurena da na saka a gaba bayan sallah insha Allah. Masu Allah, wannan sallan kenan ko babba? Allah sa a gayyace mu walima insha Allah. Ba wa'azi ba fa, walima. Da wani in ya gayyace ka wa'azi ai walima, Sai ya yi ta sa ka kai wa'azi ya ce akramakallah mun gode. Shi walima cin abinci ne malam. Ina fata an gane ko? To Allah Ubangiji ya sanya albarka. Allah ya sanya wannan auren ya zamanto alkhairi gare ka ga addininka da rayuwanka da ƙarshen al'amuranka gaba ɗaya. Masu nema da ba su faɗa ba Allah ya haɗa su wanda suke zamanto albarka a gare su. Allah Ubangiji ta'ala ya biya ma dukkan musulmi bukatunsu, Allahumma amin. Sai takarda ta huɗu tana ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, imani da tsoron Allah, Allahumma amin. Malam ban taɓa saninka ba sai sanadiyar zuwa na bautar ƙasa garin Kaduna, an na ƙaru da kai sosai, Allah ya saka ma da gidan aljanna, Allahumma amin. Mala ina roƙon addu'arka da ta ‘yan uwa baki ɗaya saboda ina neman Nigerian Air Force. Allah ya ƙaddara mun son aikin. Don Allah a yi mun addu'a. Allah Ubangiji ya baka, Allah ya baka, Allah ya yassare maka dukkan wani wahala da ake samu cikin samun aikin. Kuma idan Allah ya baka ɗin, Allah ya sa ya zamanto alkhairi a gare ka ga rayuwanka ta duniya da gobe ƙiyamarka. Ya ce sannan mala akwai wani masallaci da na shiga yin sallan magariba, limamin sai ya karanta suratu Tin. Bayan ya karanto ayar ƙarshe sai na ji mamu sun ce wa nahanu ala zalika mina shahidina kenan. Waje alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Malam menene ingancin yin haka? Wannan bai dace a faɗa ba. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin ba a turo a cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam yadda manzo Allah ya salla cewa za a ce wa nahnu ala zalika mina shahidin. Wannan ban taɓa jin shi ba kuma babu shi a cikin sallah. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ya kamata a koma sifatu salatin nabi sallallahu alaihi yanda manzo Allah ya sallansa daga kabbara har zuwa sallama. Allah sa mu dace. Takarda ta gaba tana ce assalamu alaikum, ina fatan Allah ya ƙara malam lafiya. Malam ina da abokiyar karatu wacce ba musulma ba ce, kuma tana nuna tana son ta musulunta, amma sharaɗi ɗaya, sharaɗi sai dai idan zan aure ta, ni kuma bani da ra'ayin. Shin Allah zai kama ni da idan bata musulunta ba? A'a, ka nuna mata ne ta musulunta ba tare da wani sharaɗi ba. Ta musulunta don ta gane gaskiya, ta musulunta don kuɓuta daga halaka da azabar Allah da samun abin nan nasarar Allah da kuma yardan Allah. Babu wani sharaɗi sai na samu kaza na duniya, sai na samu kaza na duniya zan musulunta. Ta musulunta don Allah ɗin. A haɗu a nuna mata haka, ta yi ta addu'a kuma Allah zai bata mafi alkhairi. Wannan shine insha Allahu. Sai tambaya ta ƙarshe tana ce assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi da fatan malam ya wuni lafiya. Don Allah malam ina da tambaya, ni ne na yi mafarkin macizai suna bi na, wani har taro gabana yake, subhanallah, lalle yana da gudu maciji. Shi ne abin ya bani tsoro, da fatan malam zai sha ruwa lafiya. Malam Abdullahi ba nan? Yawa. Na? Ta ga dai masu ruƙiya, masanan ruƙiya, akwai malam ma Abdullahi yau ban gan shi ba. Harkan macizai iri waɗannan ana rifarin ɗin al'amarin zuwa ga su malam. To ina jin yana daga cikin alamun dai aljanu suna bin mutum ko alaman akwai sihiri da makamantansu. Idan abun ya ɗore ya ɗore yana yi, to ya kamata ka je wajensu su baka shawara, su baka waɗansu azkar ko kuma su baka ruwan magaraya da sidira. Wannan fagensu ne, ilimi ne sosai. Ka samu malamai na sunna da suke harkan Islamic chemist ɗin nan. Sulu ƙarshen surat ayoyi biyu na suratul Baqara duka a riƙa karanta su ana shafa a jiki, insha Allahu a riƙa yi. Amma ba zai hana ka je gun waɗannan malaman ba su baka shawara Insha Allahu ta'ala. Allah Ubangiji ya tsare, ya kare mu, ya karɓa mana, ya sanya ma rayuwar mu albarka. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawiyyu ya azizu ya rabbal alamin arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Wa salli Allahumma sallim wa barik wa an'im ala abdika wa habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.